Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak Musa PRK, mai kawo muku shawarwari akan abin da ya danganci a sanin yadda ya kamata ku sana'o'i wanda za ku samu ɗaukaka da shi, ko kwas na karatu wanda za ku samu ɗaukaka da shi, ko kuma mata ta aure wanda ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko kuma sanin garuruka ko ƙasashen zuwa neman arziki. Kamar yadda muke faɗa muku a koda yaushe, a duniyar nan ta kasu kaso huɗu. Kaso na farko, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Haƙiƙa mun sanya burjai a cikin sama, wa zayyanaha lin nazirin, sai muka ƙawata su da taurari. To sai manzilolin nan da muke da su na burjai su ne manzilolin nan na taurari su ne masaukan burjan kowane ɗan adam. To kuma ɗan adam ɗin nan mu mun kasu kaso huɗu, kamar yadda duniya ta kasu gabas da yamma, kudu da arewa. Muna da nari, turabi, hawa'i, ma'i. To kowanne kuma yana da kalan matan arzikinsa, da kalan sana'ansa, da kalan garurukan arzikinsa, da kalan ƙasashen arzikinsa, da kwas na karatu, da shi kansa ranar sunan da ya kamata a sa mai a ranar da a haife shi. Kowane ɗan adam don samun ɗaukaka. To yau za mu yi bayani ne akan sauro maza. Kamar yadda muke faɗa, su burjan nan muna da mata, muna da maza. Amma a maza sai ka ga mutum an ce maka wannan baƙin fata ne, wannan farin fata ne da shi, wannan wankan tarwaɗa ne, wannan gashi nan. Haka a mata sai ka ji an ce maka wannan fara ce, wannan baƙa ce, wannan tana da gashi, wannan ba ta da gashi, wannan suranta kaza. To dukkan abu da ya zo a wannan. To yau za mu fara ne a masu sauro maza. Na farko za mu tashi a masu burjin sauro. Wannan za mu bayani ne akan masu burjin sauro kashi na farko. Akwai kashi na gaba da zai zo idan kuna bibiyar mu, bayanin su na da tsayi. Nan za mu fara tun daga bayanin burjin su har mu zo fuskokin su kala ukun su, mu zo ƙaddaran rayuwarsu da komai na rayuwarsu za mu zo da shi insha Allah. Tun daga kan sana'o'insu, garin arzikinsu, matayensu, da kwas ɗin karatunsu, da komai, da tufafinsu, da sunan Allahnsu wanda ya kamata su roƙa idan za su yi addu'a. Dukka in Allah ya yarda za mu zo muku da shi ɗaya bayan ɗaya. A yau za mu bayani ne akan to farko shi sauro turabu ne dakili, wato shi yasa yake da kafiya. Dakilin mutum yana da kafiya sosai, baya so a juya shi duk abin da zai yi. Ma'ana shi mutum ne wanda yake, wato shi mutum ne sauro yana da siffa ta ɓauna. Idan kun lura da ɓauna da bijimin sa dukkansu abu ɗaya ne, sai dai a ce shi ɓauna saniya sa bijimi ne na jeji, shi kuma bijimi namu na gari shi ne bijimi na gida. Dukkansu idan bijimi ya tunkaro mugu da gudu, aka ɗo shi da gudu, to sai dai ka kauce mai, ba zai kauce ba. Haka ɓauna. Shi sa shi wannan mai burjin sauro ya samu wannan ɗabi'a ta wannan ɓauna tafiya. Sannan kuma yana kan kaukabin zaharata shi wannan burji, wato gashin idonsa, wato yana da gashin ido, wato gashin idonsa za ka gan su zarata zarata ne sosai gashin idonsa. Sannan kuma mutum ne ma'abocin gauraya da mata. Shi na mata ne, duk inda mata suke yana nan. Ko mutum ne mai ƙarfin sha'awa, a mutane ba mai ƙarfin sha'awarsa in dai ba jerin ma'i ba. Mutum ne mai ƙarfin sha'awa da son mata da son aure-aure. Mafi tarinsu suna da son aure-aure. Ko ya ya ga wata 'yar fara ta gifta, sai ka ga idonsa yana giftawa. Shi Allah ya jarabce sa akan mata, kuma mutum ne mai son wasa da dariya da kuma son alkhairi ga mutane, musamman abokansa. Idan sauri mai kuɗi ne, za ka ga yana ji da abokansa, yana hidimta musu. In yaron Alhaji ne, sai ka ga ya ɗauko motan babansu, a ɗibo kuɗi a yi facaka.
Amma kuma abin da zai baka haushi, su abokan ba sa mai. Amma san bai damu ba, shi haka yake, abokan ba za su mai ba. Sannan kuma yana da himma a kan buƙatu. In dai aka ce wannan za a yi buƙatu ne na wani abokinsa, ko a yi wani biki ko wani abu, sai ka ga shi ne babban aboki, ya ɗauke ɗawainiyan kaza, ya yi kaza. Shi kuma don Allah yake, ba wai don a mai ba. Allah mai wannan bayan. Sannan kuma idan kuma aka ce buƙatunsa ne zai yi, to yana da kasala. Ba ya mai da hankali kan buƙatunsa, amma sai dai buƙatun wasu. To wannan sauri da muke bayani yana da wajahi guda uku, fuska uku. Wato wajahi na farko, wato fuska na farko, launin fata na farko kenan. To wanda yake kan kaukabin Uɗari, wato tauraruwa ce Uɗarida. To mutum ne wato shi ba fari ba, shi ba dogo, shi ba baƙi ba. Sannan kuma wato yana da zagayayyen fuska, wato ƙwayan idonsa sun fito fili. Ƙwayan idonsa sun fito fili dara dara ne. Yana magana yana ɗan giggifta idanu, za ka ga shi ma'ana yana magana idonsa suna sharhi akan abin da yake faɗa. Shi haka yake. To wanda kuma yake kan kaukabi na biyu, wato wanda yake tauraron kamar, yake kallon tauraron kamar, wato wata kenan, wanda yake kallon duniyar wata a lokacin da yake cikin mahaifiya, wato shi mutum ne fari mai surkin ja. Wato yana da madaidaicin tsayi, wato ya fi kusa da dogo, amma shi ba dogo ba ne kamar yadda ku gani na haka. Shi ba dogo ba ne, amma kuma wasu za su iya kiransa da dogo. Sannan kuma yana da farin ido, yana da gashin gemunsa bai yawaita ba, yana da zaratan gashin ido. Za ka gan shi dai kawai rini bafulatani kawai. Za ka gan shi. Sannan kuma wanda yake kallon wato Zuhal, wato wanda yake kallon Zuhal, wato shi baƙi ne mai tsayi, yana da alama a cikinsa. Idan ka duba cikinsa za ga alama, yana matuƙar son tara dukiya. Irin su Allah ya hore musu ni'ima. Wato shi wannan sauro ranar sa'ansa ita ce Juma'a. Babban ranar sa'ansa, duk abin da zai ita ce Juma'a. Sa'ansa ta farko shine lokacin ɓullowar rana. A ƙarshen sa'ansa lokacin faɗuwanta. A lokacin daidai mustajabansa da ya fi ƙarfi shine tsakiyar rana, daga 12:30 zuwa ƙarfe 1. Sannan kuma mai wannan burji yana da sunan Allah da ya kamata ya amfani da shi wajen roƙon Allah duk abin da ya kasa a gaba yana neman mustajaba da ɗaukaka a kai, to dinga jan wuridin ya dafi'u ya hadi, ya dafi'u ya hadi 175, ya dafi'u ya hadi 175. A tufafinsa shine farin kaya. Tufafinsa shine farin kaya. Sannan kuma sana'o'insa su ne irin su abin da ya danganci kayan ruwa, turarurruka, magunguna, sai da abin hawa, dillanci, noma, sayan filaye a sayar gidaje, kayan famfo, siminti, bulo, tubali. Kwas ɗin wannan ɗinsa kuma garurukansa a Najeriya da ya kamata ya je neman kuɗi don samun buɗe da ɗaukaka su ne irin su Bauchi, Sokoto, Jigawa da sauransu. Idan kun bibiye mu insha Allahu, masu irin wannan burji za mu gaya muku da wanda ma ba masu irin wannan burji ba. Sannan kuma matansa su ne zai auri irin su Halima, Hannatu, a irin duk matan da suka fara da sunan sa H ko S, irin su Sa'adiya da sauransu. In Allah da amma iya kasance auren nan ba biyu ko bakwai ko takwas a musharaka, amma takwas ɗin idan basarake ne ko malami ko ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani ko ɗan siyasa. Sannan kuma kwas ɗin da ya kamata idan samun buɗe ɗaukaka su ne irin su agriculture, business, poultry, zoology, geology, environmental science da sauransu. Ƙasashen kuma da ya kamata ya je neman kuɗi ko ya zauna don samun buɗe da ɗaukaka su ne irin su America, Canada, Brazil da sauransu. Sannan kuma da sauransu, ƙasashen dai suna da yawa. In Allah yadda duk masu buƙatar nasu idan sun bibiye mu za mu iya gaya musu. To wannan shi ne bayanin sauro da muka kawo muku kashi na ɗaya. Mun yi bayani akan yadda rayuwarsa take da sana'o'insa da komai nasa.
Da kuma saurin ma kala uku ne, kowanne da kalan fatansa. To a saurare mu a kashi na biyu, za mu kawo muku ƙaddaran rayuwarsa, yadda rayuwarsa take tafiya tun daga jarumta har zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Matsaloli na fito tambara da akwai mafita wurin su babu.